Don haka mu Allah bai ɗebe muna albarka ba. Ba mu zage annabi, ba mu zage iyayen annabi. Haka wanda ya ce maka cikin littafanmu akwai cewa iyayen annabi na wuta, ƙarya yake yi. Iyayen annabi ba su wuta. An fahimci wannan? Iyayen annabi ba su wuta. Muna da hadisai waɗanda muke iya amfani da su mu tabbatar ma mutum da haka. To kana son annabi kuma ka rushe Qur'ani, me ka raga ma annabi? Kana son annabi ka rushe hadisan shi, me ka raga ma annabi? Sa'annan daga cikin abin da masu ke suka, sukan ɗauko magana su ce an ce wai iyayen annabi na wuta. Subhanallah, wanda iyayen annabi ba su wuta. Da musulmin kirki dole yarda da haka. Abdullahi mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam da Amina mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda yake wuta cikin su. Hadisin da suke ja ba su iya fassara shi ba ne wanda
Allah ya saka maka da alkhairi. Lallai ne Allah bai dai bai mana albarka ba. Isa ba za mu taba yadda da wannan zance ba, ko da kowane littafi ne ya fito ciki. Haka ba za mu taba ɗaukan fassaran nan ba, komin malamin da ya fassara ta haka. Bayan Allah, ku duba fa, ga wani mutum shi ne fiyayyen halittar Allah, ya fi kowa kima da daraja, amma ma'aifinsa na banza ne, don wuta ne. Ma'aifiyarsa yar banza ce, yar wuta ce. Kakansa dan banza ne, dan wuta ne. Baffansa shi ma dan wuta ne. Don Allah, shi na ƙwarai ne da gaske kuwa? Wanda kewayensa duka, dukan waɗanda suka taimaka mishi, waɗanda suka so shi sama da yadda kowa ya so shi, sama da yadda kowa ya so shi. Amina son da ta so danta, babu wani cikin sahabban da ya iya ya so shi haka. Ba kakansa Abdulmuttalib, son da ya so shi, ba wani cikin sahabbai da ya iya ya so shi irin haka. Abu Talib babbansa, son da ya so shi, ba wanda zai iya ya so shi irin wannan soyayya. Amma dukan waɗanda suka so shi suka taimaka mishi, dukansu yan wuta ne, amma shi kadai ne na ƙwarai. Sannan ya yi ceto fa, Allah ya ba shi hanya ya yi ceto ya sa mutane aljanna, amma bai iya ceton ma'aifinsa, bai iya ceton ma'aifiyarsa, bai iya ceton kakansa, bai iya ceton rafaninsa, kuma su ne ya ci amfanin su sama da kowa duniyan nan. Ba domin rafaninsa Abu Talib ba, da da wahala musulunci ya kai yau. Allah ya yi amfani da Abu Talib ya ɗaukaka musulunci, amma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai iya cetonsa. Kai za ka yadda da wannan tsakaninka da Allah? Wallahi da wa'annan duka lalle yan wuta ne, wallahi mu da ba mu bi annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam, domin inda bai iya ya sa wa'annan aljanna ba, ba tsammani ya iya ceto ya sa wani aljanna bayan su ba. Amma yana da ban mamaki, mu da ya nuna mana soyayya, wallahi mu fa yan karnin nan, mu da ba mu gan shi ba balle mu ji muryansa, to mu yan uwansa ma yake kira. Har sahabbai suna tambayansa, alasna ikhwanik, kenan mu ba yan uwanka ba ne? Yace a antum ashabi, ko abokaina ne. Yan uwana na zuwa, waɗanda ba su taba jin muryana ba, ba su taba gani na ba, amma sun yadda da ni kuma suka bi ni kuma suka so ni. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce mu ne yan uwansa. Ku ga yadda malumma cikin mu fa suke saka mai da irin soyayyen da ya yi mana. Yana da ban mamaki, waɗanda suke gani su ne malumma, suna buga ƙirji su suke bin sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suke faɗin irin wannan magana, kuma kowane shekara sai sun maimaita kamar idi, suna jin daɗi iyayen annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam za su shiga wuta, in ji su. Wato kuma inda zaka je ka ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da gata shine wurin mutanen da ake ganin su gama gari, Waɗanda ake ce musu jahilai, waɗanda ma za a iya ce musu mashaya. To nan ne ma za ka je ka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da gata. Yau an samu wanda za ka kira shi jahili, ka kira shi mashayi, ka kira shi menene, shine ya ɗauki makami wai yana neman malami, wai malami ya ɓaci iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bai da ban mamaki. Wato lokacin da Ikrimatu bin Abi Jahli ya musulunta, ana zaune wata ran sai sahabbai suna zancen nan na Abu Jahli. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wallahi sai ya fito ya hana su, tare da ya san Abu Jahli ya ki shi sama da kowa. Abu Jahli ya ki Annabi sallallahu alaihi wa alihi irin kiyayyen da ba taba samun mutum ya ki wani aka ba. Ai ya kai malumma suna ce mai fir'aunun al'umman Annabi Muhammad, har suna ce fir'aunu hadhihi al'umma ashaddu min fir'auni Musa. Suna ce fir'aunan wannan al'umma kiyayyansa yana da tsanani kan Annabi sallallahu alaihi wa sallam sama da yanda fir'aunan Musa yake shi. Amma duk da wannan da aka zo ana maganganun banza game da shi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya fito yana ce la tasubbu Aba Jahli, kada ku zage Abu Jahli. Sai ya ce fa inna sabbal mayyiti tukhzi alhayy, fa inna sabbal mayyiti tukhzi alhayy. Yace ku daina zagin Abu Jahli, saboda me? Zagin mamaci yana cutar da rayayyu, matukan suna da alaka, suna da dangantaka. Idan kuna zagin mamata yana cutar da waɗanda suke da dangantaka da su da suke raye, wato Abu Jahli kenan. To amma yau ka ji maganganun da ake fadiwa dangane janibin na iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka ji ma wani maganan da malami fa yake fadiwa, ka ji.
Da wanda ya yi tawassuli da manzon Allah, Allah don annabinka. Da wanda ya yi tawassuli da bola tsohon kasuwa, Allah don bolan nan da a tsohon kasuwa.
Subhanallah.
Duk ɗaya suke.
Ka ji wannan magana fa. Wato a yi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daidai yake da aje a yi tawassuli da mai wai bola, in ji bakin shi, in ji bakin shi. Subhanallah. Wani irin sabon kiyayya kenan. Kuma an samu hadisi sahihi fa wanda makahu ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya roki Annabi, ka yi mini addu'a in gani, idanuna ya buɗe. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ka faɗi Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahma Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam an tafalli kaza wa kaza. Allah, na roke ka da albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka buɗe mini idanuna. Sai idanunsa ya buɗe. Kawai abin da mallumma ke a kara wa juna ilimi shine zai yiwu a yi shi bayan rasuwan Annabi, da yake an yi shi kan idanunsa yana raye, bayan rasuwansa za a iya yi? Wasu maluma suka ce za a iya yi, wasu kuma suka ce ba za a iya yi ba. To ta yaya za a yi yau malami kai ka danganta wannan tawassuli da bola, wato tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da bola, tsakani da Allah? Allah ya samu gane.